Masu kallon mu, da fatan an kwana lafiya, an wuni lafiya. Yau Juma'a 11 ga wata na watan 8 shekara ta 2023. Ga mu dai a filin wasa da ke nan birnin Dukon jihar Katsina, a filin Dr. Mamman Shata Open Theater. Ga wasa nan ya haɗu tsakanin aljanin Ebola da kuma wato shaƙen Mai Takwasara. Masu kallonmu, wannan wasa an yi shi wanda shi shaƙen Mai Takwasaran ya yi nasara a kan shi aljanin Ebola. To yau ma ga shi wasan ya ƙara haɗuwa again tsakanin aljanin Ebolan da shaƙen Mai Takwasaran. Wallahi aljanin Ebolan ya lafta shaƙen Mai Takwasaran hannu, amma shaƙen Mai Takwasaran ya cinye wannan hannu da ya kawo masa. Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Kuma ta shaƙen Mai Takwasaran shine mai wando da ratsin jaja-jaja a jiki daga ɓangaren wato Gurmaɗa, shi kuma aljanin Ebolan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Sufi Ibrahima wa Musa, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kai wallahi dan ba da wahala masu kallon mu. Masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan. Alƙalin wasan ya ce su sha ruwa. Aljanin Ebolan ya taho, shaƙen bai taho ba, amma dai yanzu gashi nan an haɗe. To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Ragon nan again, ga dai rago ragon nan tsakanin aljanin Ebolan da kuma shaƙen Mai Takwasaran masu kallon mu. Masu kallon mu, wallahi ƙazamin damba ake yi. To masu kallon mu, shagon Kosila yake nan, gashi nan kamar ya tari Bahagon Mancan masu kallon mu. Ga shagon Kosilayen nan yana ɗaura hannun shi. To masu kallon mu, Musa Bahagon Gurgu. To ga dai wannan wasa nan. Ya! Ya masu kallon mu, wallahi shagon Lawalin Gusau ɗin.
Sannu na yau da na gobe, sannu madanji ya goga fadanji ya son san bale da bawan sarki da ɗabale madan yau mata, ka cika ganin maza kamar yan mata. Kashe mutum a gafarta ma, duna ka kare na ya ba, ci banga ka buge wani ba, barin amana tsoro yanzu ina yi maka kuka ba kukan tuwo ba ba na fura ba. Dan auduga da goro na dan ana a shagon mafara na zaune bai ga gari ba sai dai gari ci ganai.
Shagon Lawalin Gusau. To, bacin an gama damban shagon Lawalin Gusau da Musa Bahagon Gurgu, sai ga wasa kuma ya haɗu again tsakanin Bahagon Biyun Sama'ila da kuma Bahagon 'yan sanda. Ga shi nan an yi rago-rago tsakanin Bahagon Biyun Sama'ila, ga shi nan amma ya lafta da gudu ya fita waje, ga shi nan ya ƙara dawowa masu kallon mu. Dai rago-ragon nan.
Bahagon bin Sama'ilan ya hallaka.
Sannu na yau da na gobe, sannu madanji ya goga fadanji ya son san bale da bawan sarki da ɗabale madan yau mata, ka cika ganin maza kamar yan mata. Kashe mutum a gafarta ma, duna ka kare na ya ba ci banga ka buge wani ba barin amana toro yanzu ina yi maka kuka ba kukan tuwo ba na fura ba. Dan auduga da goro na dan ana a shagon mafara na zaune bai ga gari ba sai dai gari ci gaba.
Bahagon
Sannu da fama.
Masu kallon mu, bahagon na jahilan ne aka ɗauko. Bahagon na jahilan ne a shafa mai waƙa ya ɗauko waƙarsa. Wasila ɗan gyara mana. Masu kallon mu, bahagon na jahilan kenan a gaban sarkin yaƙin mawaƙan damben gargajiyan, gashi nan a shafa ya ɗauko waƙarsa. To masu kallon mu, bahagon autan Mamman ɗin kenan shi ma a gaban a shafa mai waƙa. To, bahagon Ibolan ya ce gashi yana iya yi da shi bahagon autan Mamman ɗin masu kallon mu.
Ina na alaihi dogo. Har yanzu bai warke ba. La ilaha illallah, bugun ciki yana rage ƙarfin ƙato. Nika dogo ya yi sallah na alaba ya shirya babba batun wata alwala. Na gaba maza da gari ma nuna mahorin bayi. Sa'abada ana tiyaka.
Ga wasa nan kuma shi ma ya ƙara haɗuwa again tsakanin autan sanin gidan ɗan Kande da kuma wato shagon dada. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan. Ga dai wannan wasa nan. To masu kallon mu, dukkaninsu dai kowa matashi ne yana ji da kanshi tsakanin autan sanin gidan ɗan Kandan da kuma shagon dadan masu kallon mu. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan. Ga dai wannan wasa nan. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan. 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 To ga wannan wasa na an ƙara dawowa kusan turmi na biyu, duk da dai dare ya shigo ga hadari ya haɗo, amma dai an ƙara tsayawa a ga yadda wasan zai kasance. To masu kallon mu, wallahi tallahi shagon dadan ya saka autan sani gidan ɗan Kandan ya lafta da gudu, ya lafta da gudu, da ya lafta mar hannu. To amma ga an ƙara dawowa, ba mu dai san yadda za ta kasance ba masu kallon mu. Ku biyo mu dai mu ga yadda za ta kasance tsakanin autan sanin gidan ɗan Kandan da dai shagon dadan. To masu kallon mu, ayya! To amma alƙalin wasan ya raba, ya ce wasa bai yiwu ba masu kallon mu. Masu kallon mu, shi ma kansa ya ba shi haƙuri, ya ce a yi haƙuri sakamakon kuskuren da ya yi masu kallon mu. To masu kallon mu, gashi nan dai suna magana ya junansu.
Sannu na yau da na gobe, sannu madanji ya goga fadanji ya son san bale da bawan sarki da ɗabale madan yau mata, ka cika ganin maza kamar yan mata. Kashe mutum a gafarta ma, duna ka kare na ya ba ci banga ka buge wani ba barin amana tsoro yanzu ina yi maka kuka ba kukan tuwo ba na fura ba. Dan auduga da goro na dan ana a shagon mafara na zaune bai ga gari ba sai dai gari ci gaba.
Kwaza bolo kowa shi ya
Sannu da fama baleri, sannu da fama dan abdu, sannu da fama Badar da kaji da bayi na kan da dan namijin duniya wa gaba ka da ƙarfi goge mai kashe maulo in ka ji an yaba yaro wallahi ba bido babba ba in ka ji an yaba maulo halama ba bido goge ba in ka ji an yaba damben mutu a mai kuri ba tuno batun shago ba dan ado mai hagun mai dama ya hagun takiya ka koma dama. Yan maza ku ji kiɗin ku tuturu na bakura duna mahaukati na yamma gari ni rigima ara mai ɗime ko irma mutuwa ina ruwanki da tsoho kai su lafiya gidan ɗan gangu. Sanu da fama ɓale da sanu da fama ɗan abdu, sanu da fama Badar da kai da bayi na kan da ɗan namijin duniya gaban ka da ƙarfi goge mai kashe maulo. In samji idan hakin da kalamuno lafiya a kai maki gawa yaro gafara ka ga sababi nan ka da arabu ta farma.